Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wata Fitsara. Cikin kawar da kai tare da dakewa Khadija ta ce, shi kenan inna, na gane, yauwa ko ke fa. Jiya da za mu je ɗauko amaryar aka ce uban ya ce da kansa zai kai ta, daga baya kuma Alhaji ya ce ya bugo masa waya ba ta da lafiya sai yau za a kai ta. Jim Khadija tai tana tuna yadda ta ga Usman ya kai wa Ahmad Samha cikin mafarkinta. Kawar da kai ta yi sannan ta ce Allah ya sawwaƙe. Miƙewa ta yi ta bar ɗakin yayin da tana shiga ɗaki ta kira Samha. Kamar jira take ta ɗauka cikin muryar da ta ci kuka ta ƙoshi ta ce Umma, Samha, aka ce ba ki da lafiya, fashewa ta yi da kuka. Jim Khadija ta yi tana sauraron ta sannan ta ce ki yi haƙuri Samha, ki daina kuka. Duk ni na ja miki wannan abin, me ke damun ki yanzu? Kaina ne yake ciwo Umma. Sannan kuma komai baya min daɗi, bana jin daɗi sosai. Kina ji Samha? Ki yi haƙuri kawai. Na san duk rashin son auren da kike ba ki kai ni ba. Babanki yana da naci, duk wani abu da zan yi in nuna kina gani auren nan na ƙin auren nan na yi, amma sai da aka ɗaura, bare kuma ke Samha. Tunda har abbanki ya ƙi sauraren ki aka ɗaura auren, yanzu ma ba zai saurare ki ba. Shi kenan ki je. Shi kenan ki je ki masa abin da ransa yake so. Ƙara ƙarfin kukanta ta yi yayin da Khadija ta ci gaba da rarrashinta. Bayan ta ajiye wayar nutsuwa ta yi sosai tana tuna yanayin girman Samha tare da girman Ahmad. A fili ta ce, yanzu shi Ahmad don ba shi da kunya sai ya nemi Samha? Ma ji ma gani. Ga shi ga Samhar nan ɗan iska kawai mara girma wanda bai san ciwon kansa ba. Ahmad kwance gidan Hajja yayin da ya yi bala'in ƙosawa ya sa Fatima cikin idonsa. Bare ma da yanzu bai wuce ya ga gashi ga Fatima ba. Sosai ya sa rai da ganin ta a jiya amma sai ya samu labarin ba ta da lafiya. Hakan ya ƙara ɗaga hankalinsa sosai da sosai. A yanzu haka yana kwance ne zazzaɓi na neman rufe shi sosai, ya bala'in ƙosawa ya gan shi kusa da Samha. Misalin 4 na yamma Alhaji Usman ya isa gidan Momi, lokacin mutane sun fara watsewa sai na gida-gida kawai. Zama ya kusa da Momi sannan ya ce ina Ummi? Tana ciki, ta faɗa cikin yanayin damuwa. To ya jikin nata? Ta samu sauƙi ba kamar jiya ba. Kawar da kai ya yi sannan ya ce to a shirya min ita mu wuce. Jim Momi ta yi ko za a bari zuwa gobe lokacin ta ƙara warwarewa. Momi, idan ta je can ta warware baki ɗaya, duk inda hankalin mijinta yake yanzu na san yana kanta. Don haka gara mu ba shi matarsa. Jim Momi ta yi sannan ta ce amma ga wani hanzari ba gudu ba. Tun da aka fara zancen nan ban ji ka kira sunan Khadija ba. Kuma ita ma tana da haƙƙi a kanta domin ita ta haife ta. Ina fatan ka yi shawara da ita. Cikin kawar da kai ya ce Momi, Khadija ba ta son wannan auren, ita ce ma take hure wa Ummi na kunne. To me yasa aka yi Usman? Yanzu Momi dan Khadija ba ta so sai a fasa? Ita fa yarinyar tana son shi Momi. Ban san yadda aka yi ba Khadija ta samu ta hure mata kunne. Kuma ita za ta jawo wahala domin dai aure an riga da an ɗaura, mijinta kuma dole ta masa biyayya. Ko kuma mu samu matsala ni da ita. Jim Momi ta yi sannan ta ce amma duk da haka ka ba ta haƙƙinta. Yanzu kafin ka kai ta ka biya ta sa musu albarka, inda hali ma ku je ku kai ta tare. Tunda yanzu an riga an zama ɗaya, aure an riga an ɗaura. Ita kanta ba za ta so ‘yarta ta zama bazawara ba, to a tare a yi haƙuri. Sai mu yi addu'a Allah ya sa hakan shi ne mafi alheri a rayuwarsu baki ɗaya. Cikin yanayi irin na mai tunani ya ce to na ji Momi, zan biya. Amma na san Khadija ba za ta bi ni mu raka Ummi ba, sannan ba za ta faɗi alheri ba domin na fi kowa sanin taurin kai irin na Khadija, wadda take son ta koya Ummi. Wadda take son ta koya wa Ummi. Taɓe baki Momi ta yi, ku dai koya mata ba, ai kai ma haka kake, sai dai Allah ya kyauta. Alhaji Usman shi da Samha a kan hanya, babban hijabi ne a jikinta wanda Ahmad ya zubo cikin lefenta, babu gyale ko ɗaya cikin kayan. Sosai hijabin ya karɓi jikinta, yayin da abban da ke kallon ta gefen idonsa yana murmushi domin wani kyau da ya ga ta ƙara tare da girma. A ƙofar gidan su Khadija ya tsaya sannan ya ce wa Samha ki shiga ciki ki ce mata gani ina son ganinta. A hankali ta ce tam tare da sauka. Har ta shiga gidan yana binta da kallo. A ɗakin Inna ta same ta yayin da kowa ya fara murna ana amarya amarya. Ganin wai Ganin wai Fatima ake cewa amarya, wani abu ya tsaya mata a wuya. Bayan sun gaisa da kowa ta kalli Khadija ta ce, Abba na kiranki yana waje. Ba za ni ba. Lallai ma ba shi da hankali. Binta da kallo aka yi yayin da wasu daga ciki suka shiga mata faɗan ai an riga an zama ɗaya. Ya za ki ce ba za ki ba? Cikin fushi ta miƙe ta ɗauki ƙaramin hijabi ta saka ta fice. Khadija na doso shi ya fara murmushi tare da kafe ta da ido har ta tsargu da kallon. Tsaye ta yayin da ya wani irin kafe ta da ido zuwa can ya haɗe hannuwansa a ƙirjinsa yana mata kallon ƙasan ido yayin da Khadija ke kau da kanta can gefe. Zuwa can ta ji ya ce, Allah ya huci zuciyarki Khadija. Idan kina fushi kin fi kyau, amma wannan karan na ga kamar har tiriri kike, duk da hakan ma dai kin yi kyau babu laifi. Kallonsa dai da niyyar masifa amma ganin yadda ya tsare ta da ido ta yi saurin cire idonta tare da faɗin, duk abin da ka ce daidai ne, yanzu me ya kawo ka gidan? Kallo ka zo? Ko ka zo ne ka ƙara tura min wani baƙin cikin? Murmushin shi ya faɗaɗa, a'a, ni na zo ne mu raka kayan mu gidan mijinta. Kai da wa? Ni da wadda muka samar da ita. To ba za ni ba. Ki yi haƙuri mu je mana. Ba za ni ba na ce maka. Lokacin da ka mata auren ai ba da ni kai shawara ba. Babu ruwana, ka je ka riƙe ta na bar maka. Kar ka sake zuwa wajena, dama sama ce a tsakaninmu. Kuma yanzu na ce na bar maka. Kar ka ƙara tunani bare har ka nuna ka sani. Ni ba uwarta ba ce ba. Kai ne uwarta kai ne ubanta na bar maka. Tunda ka nuna baka san darajata ba. Cikin murmushi ya ce, na fi kowa sanin darajarki Khadija. Sanin darajarki ya sa na yanke wannan hukuncin. Kuma tunda kin ce min kin bar min ai ni na gode, kar ki manta. Ni namiji ne ba mace ba, bare abin ya dame ni. In ce kar Ummi nan gaba ta ce min ba ta da uba, yanzu ko ita ta san ke kika haife ta. Kuma duk wanda ya san Fatima ya san ke ce uwarta. Yanzu tana cikin shekara na 17, kin ga ai sai dai ne miki godiya. Cewa da kika yi kuma kar na ƙara nuna na san ki. Na ji na yadda amma a baki ko? Domin kin san a ido baya goguwa. Ni ne mutum na farko da na fara sanin ki. Ni na san daɗin ki, na koyar da ke komai. Kika koya min komai ke ma. Da ke na saba Khadija, don haka na fi kowa sanin ki. Ko a yanzu da kike sanye da hijabi a tuɓe nake ganin ki, kin ga kuwa ƙarshen sani kenan. Cikin tsabar jin haushi Khadija ta ce, to Allah ya isa ɗan iska kawai. Murmushin shi ya faɗaɗa tare da faɗin kin ci bashi. Juyawa ta yi ta nufi gida a fusace yayin da ya bi bayanta da kallo har ta ƙule. Tana shiga ta ce wa Sama, tashi ki je ki bar wayarki a buɗe zan kira ki. Hawaye kawai Samha ta share sannan ta miƙe yayin da Inna da Inna Yalwa suka bi ta suna rarrashinta tare da zolayarta. Har gaban motar Usman suka raka ta tare da sa mata albarka, daga ƙarshe suka shiga zolayarta irin na kakanni. Murmushi Alhaji Usman ya yi ta yi yayin da Sama take share hawaye. Bayan sun hau titi sosai Usman ya kalli Sama ya ce, mamana, share hawayenki, idan mijinki ya ga kina kuka ransa ba zai masa daɗi ba. Hawayen ta shiga sharewa amma wasu yayin da wasu suke ƙara saukowa. Yana kula da ita ransa baya masa daɗi sai dai baya son ta gane hakan. Wani gida suka shiga, shi kanshi Alhaji Usman gidan ya burge shi, yana tsayawa Ahmad na fitowa. Saukowa ya yi sannan ya riƙe hannun Samha ya nufi inda Ahmad yake. Juyawa suka yi gaba ɗaya yayin da Ahmad ke miƙa gaisuwa cikin sunkuyar da kai. A hankali suka isa katafaren falon da aka ƙawata da kaya irin na zamani. Zama Abba ya yi yayin da Sama ta zauna kusa da shi idonta a ƙasa. Ahmad ma zama ya yi yayin da suka ƙara gaisawa. Nasiha Abba ya musu sannan ya miƙe ya kama hannun Sama ya isa gaban Ahmad ya danƙa masa. Kan Ahmad a ƙasa ya riƙe hannun Sama tare da yi wa Abba godiya. Abba na jin ihun Sama cikin kunnuwansa ya juya ya fita cikin sauri har ya hau hanya yana jin aman ihunta cikin kunnensa. Hawaye ya share tare da yi wa ‘yarsa addu'a dacewar gidan miji. Hawayen ya sake sharewa yayin da hakan ya daidai da ƙarar shigowar saƙo cikin wayarsa. Wayar ya ɗauko ya duba, saƙo ne daga Khadija, cikin sauri ya buɗe. Irin wannan kallon da kake min, ni ma na san ka cikin irin wannan yanayin da kake faɗa, don haka ka kiyaye irin kalaman da za ka dinga faɗa min. Murmushi ya tare da faɗin a fili, Khadija kenan, zagin da kika min bai sa kin huce ba kenan.
Ahmad kuwa rintse ido ya yi bayan ya tabbatar Samha ce a hannun shi. Ikonsa ce, mallakinsa ce, sai yadda ya yi da ita a yanzu. Buɗe ido ya sauke a kanta sai share hawaye take, hannunta ya ji zafi rau. Don haka ya saurin kai ɗayan hannunsa kan wuyanta ya ce jikin har yanzu. Cikin sauri ta ture hannun shi daga cikinta yayin da ya tsaya yana kallon ta zuwa can ya ce sannu Fatima, zazzaɓin ne kaɗai ko akwai inda ke miki ciwo? Banza ta yi da shi tare da ƙoƙarin tashi. Ina za ki Fatima? Ba za ki min magana ba. Cikin kuka sosai ta ce ni ba ni da lafiya kuma ba zan iya zama tare da kai ba. Jim ya yi sannan ya ce to da wa za ki zauna Fatima? Ni fa mijinki ne a yanzu. Kai ta girgiza hawaye na zubo mata, kallo ya bi ta da shi sannan ya ce ni ba mijinki ba ne? I ta ce kanta tsaye. Jim ya yi tare da tsirawa waje ɗaya ido sannan ya kalle ta. Ya ce shi kenan na ji ni ba mijinki ba ne, sai ki gaya min ‘yar wacce kike yi da ni. Duk yadda kika ce ba ni da zaɓi haka zan bi. Kawar da kai ta yi ta ce ni kai uncle ɗina ne. To na ji babanki kenan ko? Kai ta ɗaga masa yayin da ya tsare ta da ido. A cikin ransa yake faɗin wannan tsarin Khadija ne, dole na sake shiri. Kallon ta yayi ya ce shikenan na amince. Shikenan na amince, ke yarinya ta ce, ba ki yin mijin da ni dai ko? Na ji na amince ni babanki ko? Kai ta sake ɗagawa sannan ya ce abu mai sauƙi wannan ba matsala ba ce, yanzu bari in nemo miki magani ki sha. Daga baya sai mu san abin yi, ni ba zan sha magani ba. Kawar da kai ya yi to me kike so? Ni gidan nan ne ba na son zama a cikin shi. Jim ya yi zuwa can ya ce to tashi mu je na kai ki gurin Hajja. Amma sai kin min alƙawarin za ki sha magani kuma za ki tsaya na miki allura. Ba tare da ta wani tunani ba ta ɗaga kanta ɗakin sa ya nufa tare da faɗin ina zuwa. Zuwa can ya fito da makullin mota a hannun shi. Ganin tana rawar sanyi ya juyo ya ɗauko ƙatuwar rigar sanyinsa ya ce cire hijabi ki sa wannan saboda sanyi. Miƙewa dai ta cire hijabin kamar yadda ya ce ta saka rigar yayin da rigar gaba ɗaya ƙamshinsa take. Bayan ta gama daidaitawa ta ɗauki hijabinta ta sanya. Hanya ya bata ta shiga gaba sannan ya bi ta a baya yana murmushi. A cikin motar ya shiga janta da magana sai dai ta ƙi cewa ƙala har suka isa gidan Hajja. Cikin fara'a sosai ta tarbe su yayin da take riƙe da hannun Fatima. Tana faɗin yaya dai Fatima, Hajja har yanzu jikinta da zazzaɓi. Kallon ta Hajja ta idon ta jawur yayin da ta hango wasu sabbin hawayen na zubo mata. A'a Fatima ya da kuka har yanzu kuma? Cikin kawar da kai Ahmad ya ce ni ne ba ta yin mijin da ni. Ga ta nan ma gurinki za ta zauna. Dariya Hajja ta yi sannan ta kalli sama ta ce Fatima ba ki yin mijin da shi wai. Kai ta ɗaga ba tare da ta wani tunani ba. Dariya Ahmad da Hajja suka yi yayin da Hajja ta ce to me kike yi da shi? Kanta a ƙasa ta ce uncle ɗina ne. Kawar da kai Ahmad ya yi yana murmushi yayin da Hajja ta ce ƙwarai kuwa Fatima babanki ne Ahmad. Ki kwantar da hankalinki kin ji, kar ki ƙara tada hankalinki. Ki bar zubar da hawaye nan za mu yi zaman mu tare. Juyawa ta ta kalli Ahmad ta ce tashi ka nemo mata magani. Jikin nata ƙara zafi yake. Miƙewa ya fice yana waiwayen Fatima. Bayan fitarsa ma hawaye ta yi ta sharewa cikin sigar rarrashi Hajja ta ce, Fatima, ba za ki bar kukan haka ba sai ka ce an kai ki baƙon waje? Ni ce ba ki sani ba ko uncle ɗin naki ne ba ki sani ba. Kawar da kai ta yi tare da share hawaye yayin da Hajja ta ci gaba da cewa yauwa ki bar kukan haka. Miƙewa ta yi ta kama hannunta tare da faɗin mu je ki kwanta. Kan gadon Hajja ta kwanta yayin da Hajja ta rufe ta da bargo. To yanzu me za ki ci? Ba na jin yunwa. Ai dole za ki ci abinci don allura za a miki. Ficewa Hajja ta yi ba tare da ta saurare ta ba zuwa can ta dawo ta zaunar da ita sannan ta ajiye mata abinci tare da faɗin ki ci ko ba yawa, ke ma sai ki ji ƙwarin jikinki. A hankali ta fara cin abincin kaɗan-kaɗan ta ci ta kwanta yayin da Hajja ta gyara wajen. Ana idar da sallar magriba Ahmad ya shigo, ganin shigowar shi gaban Samha ya faɗi sosai. Cikin sauri ta rintse idonta. Tsaye a kanta tsawon minti 5 yana kallon ta sannan ya ajiye ledar hannunsa. A gefen gadon ya shiga shirya allurar. Duk abin da yake tana jin sa yayin da faɗuwar gabanta ke daɗa ƙaruwa. Malama, tashi idonki biyu. Cikin kausasshiyar muryarsa ya yi magana don haka ta rikice ta rasa abin yi. Kina ji na? Kina ji na ai. Ya sake faɗi yana zuba wa ilahirin jikinta ido. Idonta a rufe ta ce, ni bacci nake yi. Hmm.
Kin manta kin yi alƙawari ko? Buɗe idonta ta yi a kansa, ai ni na ji sauƙi yanzun nan ma na gama cin abinci. Hannunsa ya kai ya taɓa wuyanta, har yanzu jikinki da zafi Fatima. Bayan hannunta ta nuna masa, nan gurin fa za ka taɓa. Kallon rainin wayo ya yi mata. Sannan ya taɓa gurin da ta nuna ya ce, "I lallai kin ji sauƙi. To kwanta abinki." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.